Da yawa suna ganin cewa Saab zai iya kasancewa babban mai bayar da shaida a shari'ar da Amurka za ta yi wa tsohon shugaban na Venezuela. An kama Saab ne a babban birnin Venezuela Caracas a watan Fabrairu a wani aiki na haɗin gwiwa na jami'an tsaron Amurka da Venezuela. Ba san dai laifukan da za a tuhume shi da su ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Koriya ta Kudu ya gargaɗin cewa wani yajin aiki da ma'aikatan kamfanin ƙera kayan latironi na Samsung suka shirya yi zai iya haddasa gagarumar asara ta tattalin arziki da ba za ta iya misaltuwa ba. A don haka Kim Min Sok ya buƙaci kamfanin da 'yan ƙungiyar kwadagonsa da su yi ƙoƙari su cimma maslaha akan wato matsalar kuɗi da ta janyo batun. Ya ce gwamnati na tunanin shiga tsakani domin sasanta rikicin kuɗaɗen alawus alawus ɗin na ƙwazon aiki da ɓangarorin biyu ke ja in ja a kai. A gobe Litinin ne da ake sa ran za a ci gaba da tattaunawa. Samsung dai shine kamfani mafi daraja ga Koriya ta Kudu, wanda kuma shine a duk duniya ya fi kera memory. Shugaban kamfanin ya nemi gafarar jama'a akan tsaikon da aka samu na aikinsa. Wani kwamiti da Hukumar Lafiya ta Duniya ta kafa ya nemi da a ayyana sauyin yanayi a matsayin matsalar harkar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakan gaggawa. Kwamitin na bayar da shawara dai mai zaman kansa ya ce yin haka zai taimaka wajen ganin ƙasashe da hukumomin duniya sun ɗauki matakin da ake buƙata. Ɗumamar yanayi dai ba matsala ce ta nan gaba ba, matsala ce da tuni take nan kuma take ci gaba da haɓaka. Kwamitin na ƙwararru ya ce akwai buƙatar a kawar da tallafin da ake bayarwa a ɓangaren mai, wanda makamashi ne mai haddasa ɗumamar yanayi, kuma suna son ganin Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗauki mataki na nan take. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Wani kwamiti da Hukumar Lafiya ta Duniya ta kafa, kamar yadda aka ji a labaran duniya, ya nemi da ayyana sauyin yanayi a matsayin matsalar harkar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakan gaggawa. Kwamitin na bayar da shawara mai zaman kansa ya ce yin haka zai taimaka wajen ganin ƙasashe da hukumomin duniya sun ɗauki matakin da ake buƙata. Ga rahoton Khalifa Dokaji.
Kwamitin Hukumar Lafiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ce ɗumamar yanayin ba matsala ce da za a ce nan gaba za a iya shawo kanta ba. Daraktar Hukumar Lafiyar ta Duniya a Turai ya bayyana cewa akwai buƙatar a kawar da tallafin da ake bayarwa a ɓangaren mai, wanda makamashi ne mai haddasa ɗumamar yanayi. Kwamitin dai ya ce jan kafa wajen ɗaukar matakan da suka kamata a duk shekara na daga cikin dalilan da ya sa ake samun ƙaruwar kuɗaɗen da ake kashewa a ɓangaren. Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ce sauyin yanayin na shafar lafiyar al'umma ta yanzu da ta nan gaba saboda tsananin zafi, gurɓacewar iska da ambaliyar ruwa da yaɗuwar cututtuka. Haka kuma ya bayyana sauyin yanayin a matsayin harkar lafiyar da ke buƙatar matakin gaggawa. Hakan na iya taimakawa wajen jan hankula tare kuma da samun ƙaruwar goyon baya da ake nema a duniya. Kwamitin Hukumar Lafiyar ta Duniya na son ganin an ɗauki matakin ne tun ana da damar ɗaukar matakan kariya da za a ci gaba da aiwatarwa. Gargaɗin na WHO na zuwa ne gabanin babban taron ƙungiyar da ake sa ran fara shi a gobe Litinin a Geneva.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, da bayanai ke ƙara fitowa kan yadda 'yan sanda a jihar Zamfara suka yi nasarar gano wani jariri mai kwana 10 a duniya da aka sace asibitin Ƙauran Namoda da ke jihar. Iyayen jaririn dai sun shaida a BBC cewa wata mata ce ta shiga har ɗakin da aka wato mahaifiyar jaririn ke jinya, ta kuma ɗauke shi cikin dabara ba tare da an ganta ba. Alhaji Aminu Musa Magarya shine wato kakan jaririn, kuma ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar bayani.
Karfe 11 na dare har da wani abu, 'yan mintotan ne ban gane ba. An ka ce man baka da labari, jikan ka da an ka zo asibiti an sace. Sai nace to wallahi wa faɗa man. Nace to kai wani mataki kuka ɗauka yanzu? Sun ka ce a an ta a faɗo ma 'yan sanda. Nace to ku maza ku zabura ku faɗo masu gara mu samu matsala. Sai suka so suka gaya ma DPO. Sahiya ta waye tun da sassa har sai ni sako. An ka ce sun yi bore da kowa da kowa. Nace don Allah su yi haƙuri mu ban mu hukuma abin nan. Don Allah su yi mana a arzikin bana haka nan gada su jawo mana matsalolin da ba za mu iya magancewa ba. Don Allah su bari. An ka kashe wannan wuta, an ka turo su nan ga DPO, sai isko su nan wurin DPO an taru.
Akwai mutanen da aka kama ne ana tuhumar su su suka ɗauke shi a lokacin?
Eh to su malaman tunda kaga su adda wuri gare su za a nema ne. Malaman asibitin. An ka ce su huɗu ne. Gani da ita mai rufe ƙofa ɗin suke na biyar. DPO ya ce to ga sunan duk yana tare da su. In a samo mota, ce a to ai wannan lalurar mota ta ku ce ku ba mu mota.
Aka ce man to ba kuɗin mai saboda Allah. Sun ka ce to wallahi ta fi shan mai. Nace to wannan ba matsala, an ka lissafa lita 27 za su kama 26,000 ko zuwa ma da bakwan ɗin. Nace ba laifi, mun ka ɗauki 30,000 mun ka ba su, mun ka ce a sai a shawo man. Sun ka shawo ma, an ka ɗauko ma 'yan uwa da duk su yi hankuri su jira mu, mu biyo sawunan mu ji abin da hukuma ta ɗauka, matakin da ta ɗauka mana. Mun kai wannan ƙauren nan waya nan Gusau da mun ka zaka nan ofishin CI da office mun ha gabata.
Kamar sai da aka yi kwana nawa da ɗaukar shi sannan aka gano yaron?
Kwana 3 eh sannan aka gano shi.
'Yan sanda ne suka gano shi ko su waye?
To wannan shi bayani ba ni da shi.
Baka da bayanin ko su wane ne suka gano shi?
Su 'yan uwan nau da sassafe sun ka bugo man sun ka ce an samu labarin an ga jariri.
Wadda aka ga ɗanɗan a hannunta tana daga cikin masu aikin asibitin ne?
Ba ta ciki. Ita ta ce abin da ya kai ta ciki awo, kuma ta yi haihuwa tana biɗar ta samu ɗanɗa. To ta nan ne ta samu hanyar da ta samu ɗanɗan.
Kun ji labarin da ta ɗauke shi, ina ta kai shi?
Kogin Audu, nan cikin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Ƙauye wani ƙauye ne nan da ake cewa Kogin Audu. An ka tambaye ta mijinta ko yana nan, ta ce wallahi mijinta tuntuni ya tafi unguwa. An ka ce yana da matsala, ta ce wallahi ita mijinta bai san halin da take ba, bai san abin da take ciki ba. Tana buƙatar ɗanɗa ta ɗauka a bayanin da ta yi wanda ta yi na gabana.
Ya yaro yake bayan an kawo shi, lafiyar shi lau?
To yaro lafiya yake, amma ta ɗaura mai layu guda biyu, ta ce guda ta same tana ɗan ganin yana hirgita, guda kuma tana gani ne a abin nan ciwon nan na yamma da Hausa aka ce yamma. To shi na sa ta ɗaura mai su don kariya daga waɗannan corota.
Alhaji Aminu Musa Magare kenan, kakan wani jariri da aka sace kuma aka gano a jihar Zamfara, Najeriya. To a Najeriya dai masana tsaro na ci gaba da sharhi kan kisan da sojojin Amurka tare da haɗin gwiwar sojin Najeriya suka ce sun yi wa ɗaya daga cikin kusoshin ƙungiyar ISIS ta duniya a wani hari da suka kai gidansa da ke yankin tafkin Chadi. Abu Bilal al-Minuki ya shahara dai wajen tarawa ƙungiyar ISIS kuɗi da kuma ɗaukar wa ƙungiyar mayaka, kuma yana ɗaya daga cikin mambobin gudanarwar ƙungiyar. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, Dr. Audu Bulama Bukarti mai bincike kan ƙungiyoyin 'yan bindiga Afirka ya bayyana takaitaccen tarihinsa da irin rawar da yake takawa a ƙungiyar.
To cikakken sunan shi Abubakar ibn Muhammad ibn Ali al-Minuki, kuma mutum ne mai kimanin shekaru 44 zuwa 45 wanda haifaffen jihar Borno ne. Ai abin ma da ya sa ka ji ana ce mar al-Minuki, ai ɗan garin Mainok ne. Ita kuma Mainok gari ne a cikin ƙaramar hukumar Benisheikh kafin ka ƙarasa Maidugurin ka tashi daga Damaturu. Daga wato a wannan garin aka haife shi kuma a nan ya girma kafin shiga Boko Haram, shi yasa ake masa lakabi da al-Minuki ɗin. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan wato ita ƙungiyar ISWAP ɗin ne waɗanda wato suka ɓangare daga Shekau tun da farko, suka kuma wato koma ɓangaren ɗan Muhammad Yusuf, wato Habib Muhammad Yusuf wanda ake kira Abu Mus'ab, da kuma Mamman Nur. To tun daga mutuwar Mamman Nur a 2018 shi Abubakar Mainok ko kuma Abu Bilal al-Minuki ya ci gaba da samun kaman faɗa aji a cikin ƙungiyar, ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanninta.
Menene tasirinsa a wannan uwar ƙungiyar ta duniya?
To a gaskiya maganar da shi Donald Trump yake cewa shi wannan shine na biyu a duniya ba haka bane ba. Yana dai da ƙarfi sosai a ISWAP, wato ita ƙungiyar Boko Haram mai alaƙa da su 'yan ISIS, sannan kuma mamba ne a wato hukumar da ke kula da wato ƙawayen ISWAP a nan Lake Chad ɗin da kuma dajin Sambisa har ma da Sahel. Saboda haka za ka iya cewa yana da ƙarfi a ƙungiyar, kuma ya taimaka wa ita ISWAP ɗin sosai wajen wato ƙara ƙarfafa alaƙarta da ISIS, kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai kawo wajen samarwa ita ƙungiyar ISWAP kuɗi da kuma mayaƙa.
Akwai wasu manya-manyan hare-hare da za a iya cewa ya taimaka wajen kitsa su a Najeriya?
To gaskiya ba a san al-Minuki a matsayin kwamanda ba. Wato ya fi shiga gaba-gaba ne a wajen abin da ya shafi jagorancin ƙungiyar da kuma ƙarfafa alaƙarta da ƙungiyoyin ƙasashen waje, musamman su ISIS ɗin, da kuma maganar nema mata kuɗi da mayaƙa. Ba a san shi da shi shiga gaba a ce an yi yaƙi tare da shi ba.
Wane tasiri kisansa zai yi ga yaƙi da ta'addanci musamman a Najeriya?
To kisan shi zai iya gagarumin tasiri, domin kuwa idan ka kula tun da aka fara yaƙi da Boko Haram, shi kisan nan nashi na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ƙungiyar wanda zaka ce an kashe su ne a irin wannan hari.
Da jami'an sojojin Najeriya da ita Amurka ɗin suka kai. Yawanci shugabannin ƙungiyar Boko Haram da aka kashe a baya, su 'yan ƙungiyar ne da kansu suke kashe abinsu, gwamnati bata taɓa nasara wajen kashe manya-manyan shugabanni irin su shi al-Minuki ɗin ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kisan nashi ka iya sa wa manyan Boko Haram tsoro a zuciyarsu.